أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. A yau muna 7 ne ga watan Rabi'in al'awwal, shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda kuma ya daidai da 10 ga watan 9 na shekara ta 2024 miladiyya. A cikin karatunmu na Fiqhul Wadih min alkitabi was sunnati ala mazahib arba'a, wadda a satin da ya wuce wancan mun gabatar da sallah a karatu akan qada'un nawafil, rama sallar nafila, rama ta idan ta wuce ka, musamman ma na fulfuli waɗanda suke masu sababi. To a yau kuma za mu yi karatu akan lokutan da kuma an hana ma ka yi nafilar ma tukunna. Shi ne malamin ya ce auqatul manhi an tanaffuli fiha, lokutan da aka yi hani kai nafila a cikinsu gaba ɗaya haramun ne a ganka kana sallar nafila a wannan lokacin. Malam ya ce hunaka auqatun naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an tanaffuli fiha. Akwai wasu lokuta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan ai sallar nafila a wannan lokaci. Ya ce sanadhkuru halaka huna bitafsil, ya ce da sannu za a faɗa maka su a nan a rarrabe ɗaya bayan ɗaya kenan. Thumma nubayyinu, sannan mu bayyana maka ma kana nahayu fihi lil karahati aw lit tahrim. Sannan za a faɗa maka matsayin hani, hana ka sallar nafila da aka yi a wannan lokacin makaruhi ne ko kuma haramun ne ma gaba ɗaya kwata-kwata. Akwai bambanci tsakanin haram da makaruhi. Yi makaruhi an kyamaci abin, karahiya ne, amma dan kai ba za a yi maka azaba a kansa ba. Yi ku haramun in ka aikata shi sai an hukunta ka, an maka uquba a kai. To yanzu zai fara, sai ya ce na ɗaya, lokaci na farko wanda an hana yin nafila a wannan lokacin shine ce alwaqatu ma baina salati subhi wa tulu'i shamsi, lokacin da yake gab da fitowar rana, tsakanin sallar asuba da fitowar rana, lokacin da rana take yin wannan jan, to haramun ne kai wata sallah a wannan lokacin ko ta nafila ce. Sai kuma wal waqtu na biyu kenan, ma baina salati al-asri wa ghurubi shamsi, da kuma lokacin da aka yi sallar la'asar da kuma daidai bayan sallar la'asar da kuma daidai lokacin da rana take ƙoƙarin faɗuwa. In ka dube ta za ka ga ta yi wani ja a wannan lokacin ma. Eh, to wannan ma haramun ne ka yi sallah ta nafila. Kuma ba da ka aka faɗi wannan magana ba, ya ce walizalika lima ruwiya an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, ya ce dalilin da yasa aka fidda wannan hukunci shine cikin hadisin da Abdullahi dan Abbas ya rawaito, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce haddathani unasun ahabbuhum ilayya Umar, ya ce waɗansu mutane waɗanda nake ƙauna sun zo sun bani labari. Ya ce kuma a cikin wannan mutanen nan wanda na fi so a cikin su shine Sayyidina Umar, kuma shi ma yana daga cikin waɗanda suka bani labarin.
Ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wasallam naha anis salati ba'da al-asri, ya hana yin sallah bayan la'asar hatta tagharuba shams, har sai rana ta faɗi, wa ba'da subhi, da kuma bayan sallar asuba, hatta taqalu ash-shams, har sai rana ta fito. Duk an hana yin nafila a wannan lokacin. Malam ya ce wa fi riwayatin, a cikin wata riwayar kuma lil Bukhari wa Muslim anhu aidan, an karɓo daga, an samu ruwayar da Bukhari da Muslim suka fitar da ita, suka ce su ma daga Abdullahi dan Abbas din. Qala, ya ce shahida indi rijalun mardiyuna, ya ce waɗansu amintattun mutane a gona sun zo, wa ardahum indi Umar, kuma wanda na fi yarda da hi a cikin su shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam naha anis salati ba'da subhi, ya hana yin sallah bayan asuba hatta tashruqa, har sai rana ta huɗu, wa ba'da al-asri hatta taghruba, da kuma bayan la'asar har sai ta faɗi ranar kenan. To sai malamin ya ce bari ya bambance mana wani batu. Yace wa hadha an-nahy, wannan hanin yana kasancewa ne liman kana qad sallas subha wal asra, ga wanda ya sallaci asabar da la'asar din ake magana. Wanda ya sallar asuba da wanda ya sallar la'asar din shine kuma aka hana shi wata sallah bayan yayi wannan din. Amma sai ya ce man lam yakun qad sallas subha aw al'asra, duk wanda ya kasance bai yi sallar asuba ba sannan kuma bai yi sallar la'asar ba, fala ba asa an yusalli nafalan, to ba laifi a gare shi kafin yayi wannan asubar ko kafin yayi wannan la'asar din ya fara yin nafila, sannan kuma sai ya zo ya yi la'asar ɗinsa ko ya asuba ɗinsa. Misal sunnatul fajr, kamar raka'atul fajr, ko da an yi da sallar asuba kai kuma ka zo kai sallar asuba, to ko da rana tana ƙoƙarin fitowa sai kai raka'atul fajr sannan kai asubar. A wannan lokacin kai wanda ba kai sallah ba an yi ma alfarma. Wa sunnatul asari, da kuma sunnar sallar da take akwai sallah ta sunna tana fula wacce ake yin ta kafin la'asar raka'a biyun nan ko huɗu. To a wannan lokacin kafin kai la'asar din, bayan an yi ado gari kenan, kai kuma ka makara ka zo za ka yi, to kai wannan hanin baya kanka. In ka zo sai ka fara yin nafilfilin naka raka'a biyu, sannan kuma ka zo ka yi la'asar ɗinka. Inda asuba ne bayan an yi da sallah, ko da rana tana ƙoƙarin fitowa ne, to za ka iya zuwa ka yi raka'atul fajar ɗinka raka'a biyu kenan, sannan kuma sai ka yi asubar. Kai wannan shine lokacinka. To amma abin takaici, wasu daga cikin mutane da dama ba su ma san muhimmancin raka'atul fajar ba. Sai ga mutum ya taso daga bacci, musamman ma ɗalibai, kawai in mutum ya taso kawai ya zo ya alwala kuma ya zauna ya ta yangaɗi. To wannan sallar raka'a biyu da ake yi da kuke ganin ta, annabi ya ce khairun minad dunya wa ma fiha, ta fi duniya da abin da ke cikin duniya alheri gaba ɗaya. Saboda haka kullum da asuba kafin a yi asuba in ka zo ka ana so kai raka'a biyu. Annabi baya barinta ko a halin tafiya ne. Ko da kuma sallah ta kubuce maka, ka samu an yi sallah ka zo ka kabi, to in an yi darka tahi ka iyo wannan raka'atul fajr din. Hatta ita raka'atul fajri amma halatta ta, ko kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yayi uzuri, ko an idar da asubar zaka iya sallata ta, domin wani sahabi yayi, annabi ya tambaye shi ya ce ban samu ba ne ta kubuce min, shine na yi ta yanzu bayan an yi da sallah, kuma annabi bai ce masa kar ka sake ba. Qala bi zalika jamhurul fuqaha, wannan magana ta cewa banda wanda bai yi sallah ba, malaman fiqh mafiya yawa duk sun tafi akan haka, cewa idan ka zo ka kai baka samu sallar la'asar ba, baka samu asuba ba, to an halatta maka, an maka alfarma, za ka iya yin nafili kafin ka yi wannan azahar la'asar ɗin da kuma asubar taka. To wannan shine lokuta guda biyu da aka yi hani yin sallar nafila bayan an yi sallar farilla. Shine Bayan asuba kafin fitowar rana, gab da fitowarta, da kuma bayan la'asar gab zuwa gab da faɗuwar rana. Sai abu na uku da na huɗu da na biyar. Malam ya ce alwaqatu min tulu'i shamsi hatta tartafi'a qadarar ramhi, shine wa waqtul istiwa'i kenan. Wa huwa alwaqtu alladhi takunu fihi shamsu fi wasati as-sama, ma'ana qabla adh-dhuhri bi daqa'iqin wa inda ghurubi shams. Yace lokaci na gaba shine bayan fitowar ranar, a daga fitowar rana har zuwa ɗagawarta. In ranar ta fito ma, to ba za ka yi sallar ba a wani lokacin sai ta ɗan ɗaga. Shi ne ya ce ƙadarin ramhi, ɗagawar da tsakaninta da daidai inda ta fito ɗin ta ɗaga ya kai tsawon mashi, ya kai gaba guda kenan, ɗamarka haka, tsawon mashi ɗaya. Sai ya ce wa waqatul istiwa'i, lokaci na huɗu kuma shine lokacin da rana ta daidaita a sama, ta zo tsakiya kenan. Shine malam ya ce wa huwa alwaqtu alladhi takunu fihi ash-shamsu fi wasati as-sama, shine lokacin da rana take kasancewa a tsakiyar sama. In ka leƙa za ka ganta tsakiya take tas. Malam ya ce ai qabala zuhri bi daqa'iqin, kafin azhar da ɗan daƙiƙoƙi kaɗan, kan azhar da ‘yan mintuna. Idan ana yin azahar 12:30 take muktarin take farawa, to misalin ƙarfe 12:20 a wannan lokacin ba a so kai nafila. Ranar tana tsakiya, ba ta yi zawali ba. Wa inda gurubi shamsi, sannan kuma sai lokaci na biyar, ya ce da kuma lokacin da ranar za ta faɗi. Lokacin da ranar nan ma za ta faɗi, to ba a so kai sallar nafila a wani lokaci. Shi ma zai kawo maka dalili. Ya ce ana Uqbata bin Amir radiyallahu anhu qala, an karɓo hadisi daga Uqba dan Amir, Allah ya ƙara masa yarda. Qala, ya ce salasu sa'atin kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yanhana an nusalli fihinna. Salasu sa'ati, ya ce lokuta guda uku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da yin sallah a cikinsu. Aw naqburu mautana, ko kuma mu binne mamatanmu. Kaji hatta mamaci idan ya mutu a wannan lokuta guda uku ba a so a binne. To bari ka ji lokutan sai ka kiyaye. Na farko aka ce hina tatlu'u shams bazighatan, lokacin da rana ta fito baro-baro, hatta tartafi'a, har sai ta ɗan ɗaga. Yawwa, sai da hantsi kenan. Idan aka yi mutuwa da safe ko kuma da asuba, to ba a so a binne mamaci a wannan lokacin na duku-duku sai rana ta ɗan ɗaga, kamar da hantsi haka, ƙarfe 8, 9 har 10 zuwa 11. Wahina yaqumu alqa'imu zahira, da kuma wato lokacin da rana ta je tsakiya, shine qa'imu zahira kenan, ta je tsakiya, tsakiyar sama, to nan ma ba a so a yi jana'iza a wani lokacin abin ne mamaci. Wa hina tadifu shamsu lil ghurub, da kuma lokacin da rana ta karkata za ta faɗi, ma'ana wa hina tamilu kenan, lokacin da ta karkata ta kusa faɗuwa, to nan ma ba a son binne mamaci, sai a bura sai ta faɗi tukunna. Gwara a yi da magariba da aje a kai mamaci a daidai lokacin da rana ta karkata ta sunkuya za ta faɗi. To da ka binne mamacinka wani lokacin, gwara ka bara sai an yi sallar magariba sai kuma a binne shi a haka. Ya ce wa yajma'u hadhihi al-awqat al-khamsa, ya ce waɗannan lokuta guda biyar da aka ambata, farko mun faɗi biyu, yanzu ga guda uku.
Yace to abin da ya haɗa su hadisu a Amru bin Unaisa ko kuma Amru bin Ambasa radiyallahu anhu qala, ya ce qultu, ya ce nace, Nabi Allah, ya annabin Allah, akabirni anis salat, ka bani labari akan salloli ko sallah. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da hi salli salata subhi, ya ce kai sallah sallar asuba, thumma aqsir anis sala, sannan kuma sai ka takaita da yin sallah kuma bayan kayi asuba din. Idan kai asuba aqsir anis salat, to takaita akan yin sallah kuma hatta taqlu ash-shams, hatta tartafi'a. In kai asuba to ka takaita kuma kar kai sallah har sai rana ta fito ta dan daga tukunna. Dalili ko shine sai ya ce fa innaha tatlu'u hina tatlu'u baina qarnay shaytan. Kaji a wannan lokacin tana fitowa ne lokacin da hima shaidan yake zuwa yake kara kafansa a jikinta. Idan rana za ta fito, shaidan ne yake zuwa ya kara kafansa a jikin ranar. Idan ya kara kafansa, dalilin da ya sa ya wannan dabarar, wa hina idhin yasjudu laha al-kuffaru, a wannan lokacin kafirai suke yi wa rana sujjada. Lokacin da za ta fito, a wannan lokacin suke mata sujjada. To hi shedan tunda ya dage hi dole sai an masa bauta, hi ne hi ma sai je dan sakaya a jikin ranar. In ya kara ƙafansa, in masu bautar rana suka yi wa rana sujjada, hi kenan hi ma an masa, ya ji daɗi hi kenan. Masu bautar rana haka suke. Ko yanzu nan ka je ka kai nan haka ɗin nan, ai an gane nan haka, in ka je ka za ka ga mutum ko a bayan gari yake, za ka gan ya zuba wa rana ido daidai fito wannan tata, za ka ga ya zuba mata ido. Kuma ka je ka da magarba ka gani, ana yin magarba za ka ga ba kowa, wani ya tafi bayan gari, wani ya shiga gida, an zuba wa rana ido. To bautar ta dama suke yi. To shi ya sa mu annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to mu saba wa Yahudawa ko masu bautar rana. Idan ta zo za ta faɗi, to kar mu sallah a wani lokacin, kar mu je mu ma mi wa hedan sallah. Sannan idan za ta fito, to mu ma kar mu sallah, kar ka je ka a garin yin ibada ka je ka bauta wa shedan baka sani ba. Summa salli, annabi ya ce sannan kuma ka ci gaba da sallah in rana ta faɗa ta daga kenan. Fa inna salata mashhudatun mahdura, ce domin wannan sallah da kake gani sallah ce wadda mala'iku sun shaida da yin ta, sannan kuma suna halartar ta. Wa qur'an al-fajr kenan, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Yace wannan sallah ta asuba din ba ma asubar ba ma sauran sallolin nafilfilin da zaka yi, mala'iku suna zuwa su ganka su shaida kana yi. Yace hatta yastaqilla zillar ramhi, har sai ya kasance ya rage befi, wato tsawon he inuwar mashi ta ƙare. Ma'ana za ka yi ta sallah tun daga hudowar rana har sai ka zo ka kafe sanda ko mashi. Lokacin da za ka yi sallar in ka kafe shi, misali za ka ga inuwarsa a yamma, to tana yin gabar, tana yin gabar, kafin ta yi gabar ɗin sai kaga ta tsaya a buɗe tukunna. To lokacin da ka ganta ta tsaya a buɗe ɗaya, to rana ta zo tsakiya kuma. A wannan lokacin babu sauran sallah. Shine hatta yastaqilla dhillar ramhi. To daga nan kuma sai annabi ya ce thumma qasir anis salati, sai kuma ka takaita kar kai sallar. Fa inna hina idhin tasjiru jahannam, a wannan lokacin jahannama take tafarfasa. Kajin lokacin da rana ta tsakiya, To wannan lokacin jahannama ce take zabalbala. Annabi ya ce fa idza aqbala al-fai'u fasalli, lokacin da fai'u, ma'ana abin da ake nufi da fai'u shine tururin jahannama. To lokacin da tururin nan na jahannama ya juya, to sai kuma ka ci gaba da sallar ka, sai kai sallah, sai kai nafilfilin ka, an jima a azhar. Shine ce fa inna salata mashhudatun mahdura. Wannan tana yi ba haka take wallahi. Fa inna salata mashhudatun mahdura, ya ce domin wannan sallar da kake ji da gani, mala'iku sun shaida da ita, sannan kuma suna halartar ta. Yace to za ka yi ta yin sallah a wannan lokaci hatta tusalli al'asra, har sai ka sallaci al'asar, har sai lokacin la'asar. To daga zarar an yi sallar la'asar kuma, thumma aqsir anis salati, daga nan kuma sai ka taƙaita da yin sallah hatta taghruba shams, har sai rana ta faɗi kuma. Fa innaha, ya ce domin dalilin da yasa aka ce kar kai sallah a daidai lokacin faɗuwar rana, fa innaha taghrubu bayna qarnay shaytan, tana faɗuwa ne a tsakankanin kafan hunan shaydan. Kawai sai shaydan ya zo ya sa ranar, ya sa kafansa a daidai tsakiyar ranar, sai ta faɗi a daidai na haka. Wa hina idhin yasjudu lahal kuffar, sannan kuma a wannan lokaci kafirai suke yi mata sujjada. Muslim ne rawaito hadisin. To malam ya ce hadha wan nahyi an at-tanafful fi hadhihi al-awqat khamsu amin yashmilu jami'in nawafil. Yace wannan hani akan yin nafila a wannan lokuta ya game dukkan lokutan nan guda biyar. Yashtamilu jami'in nawafil, wanda nafilfili ya ƙunshi dukkan wata nafila. To saboda haka sai aka hana ka yin nafila a wannan lokuta. Amma malam ya ce khilafan li shafi'iyya, sai dai sabanin mazhabar Imamu Shafi'i, fa innahum qalu, su abin da suka ce innan nahayi ko innan nahaya, wannan hanin munsabun ala nafali allazi laysa lahu sababun, kawai ya taƙaitu ne ga nafilar da ba ta da wani dalili. Amma sun ce idan nafilar tana da sababi, dalilin yin ta, to ba a hana ba, in ji mazhabar Shafi'iyya. Saboda haka ko da kaga wani ya zo yana yin sallar nafila bayan la'asar da bayan sallar asuba, ba kuma raka'atul fajr ba ne, kawai nafila yake yi, to da wannan ya dogara. Saboda mazhabar Imam Shafi'i su sun ce sai sallah wacce take mara sababi, haka kawai radin kanka ne zaka yi nafila, to ne ba za ka yi ba. Suka ce amma idan tahiyatul masjid ce, sababin tahiyyar shigar ka masallaci, kana shiga masallaci kan ka zauna za ka yi ta, to kawai sun ce wannan ba a hana ba. Ko kuma salatu tatahhur, sallar da kake yi in kai alwala, kawai kai ne kai alwala, to kowane lokaci ne, ko daidai fitowar ranar ne, suka ce wannan hani bai shafe ta ba a mazhabar Shafi'iyya. Ya ce amma nafalul ladhi lahu sababun, ya ce nafilar ku da take da sababi, kaga maga bayanin ya zo. Ya ce misal tahiyatul masjidi, kaman tahiyatul masjidi, wa sunnatul wudu'i, da kuma sallar da ake bayan ayan alwala, wa sajdatul tilawati, da kuma sujjadat tilawa. Yace fa innahu la yukrahu fi hadhihi al-awqat, ya ce a wannan lokuta ba a hana ba. Wa wafaqahum, ko wa wafaqahum Hanabila fi jawazi salati tahiyatul masjidi. Yace sai kuma mazhabar Imam Ahmad bin Hanbali suka yi muwafaqa da mazhabar Imam Shafi'i akan tahiyatul masjid kan ya halatta a yi ta koda lokacin hani ne, ita bai shafe ta ba, in ji mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal kenan. Sannan kuma wal Imamu alal minbar, suka ce nan ma lokacin da liman yake yin huɗuba akan mimbari, nan ma ba a hana nafila ba. Amma mazhabar Malikiya su sun ce hakan ba za ta yiwu ba. In liman ya fara huɗuba, To ba za ka yi nafila ba. Amma mazhabar Imamu Shafi'i da mazhabar Imamu Ahmad bin Hanbali suka ce ko liman yana huɗuba za ka iya yi. Ya ce alama sayati bayanahu, ya ce duk da ma shi wannan bayanin su zai zo shi nan gaba. Wa khalafuhum fi ma siwa zalika, amma sun saba musu akan abin da ba haka ba. Su mazhabar Imam Ahmad bin Hanbali iya wannan guda biyun, tahiyatul masjidi da kuma yin nafila lokacin da liman yake yin huɗuba, a nan suka yi ittifaqi da mazhabar Imam Shafi'i. Amma sun farraka, sun yi hannun riga wajen cewa idan kai alwala za ka yi sallah ko za ka ko sujadar tilawa a lokacin da aka yi hani, sun ce wannan su ma suna nan sun yadda an yi hani din. Amma in tahiyatul masjidi ce, to wannan ba matsala, a nan suka yi ittifaki. To wannan su ne abubuwa guda biyar ɗin farko wadda aka hana yin nafila a lokacinsu, ko kuma lokuta guda biyar na farko wadda aka haramta ko kuma aka karhanta yin nafila a cikinsu. To saboda haka ba su kaɗai ba ne ba, akwai saura lokutan sun kai guda, ina tunanin guda takwas ne, guda takwas ne. To yanzu gashi mun yi guda biyar, saboda haka saura ƙwaya uku. Don Allah da su kuma guda ukun za mu jirkinta mu ƙyale su sai sati na gaba insha Allah. Kuma watakila sati na gaba in dai mun gyara lasafiƙar mu ta sama, to za ma mu iya maimaita karatun gaba ɗaya, saboda akwai mutanen da suke ƙaruwa da karatun daga nesa a cikin gari, wanda yanzu mu nan iya mu muke ji, sai na duniya da za su saurara ta nan bayan an kammala an tura musu za su saurara. Akwai mutum sama da 1000 da za su ji nan gaba har ma su wuce. Iya dubun da ita ce misali, amma sama da 100,000 ma sai su ji muna daga nan. To amma su kuma nan da muke tare da su a waje gahi ba su samu ba. Saboda haka gaskiya za mu iya maimaitawa don su ma waɗanda ba su ji ba su ji, saboda ana yi ne don ya zamto ya yi amfani. Allah ma ya ce fa zakir in nafa'ati dhikra, ka yi tunatarwa inda za ta amfanar. Saboda haka akwai da yawa wani lokacin sai bayan mun yi karatun ma za ka ji wani ya zo yana tambaya cewa ni lokacin da kake wani bayani na ɗan fara saurara kuma shaidan ya zo he bacci ya wurce ni, ban saurara duba. Ya ƙara masa bayani. Wani ya ce ka ɗauko wani bayani lasafi ga nan kyat sai ta ɗauke, ban gama ji ba, sai in ƙarasa masa. To wannan lasafi tamu tana da matsala, sai mun mata garan bawul insha Allah. Iya ta ciki ce take, ta waje ba ta yi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa na daidai muna addu'ar Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu cikin lada, wadda muka yi na kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.